Wataƙila a samu Yusuf ko wani mai bata. To duk daji kuka fito, wannan ya fito ta ƙofar Ɗan Agundi, wannan ya fito ta ƙofar Ruwa, wannan ya fito ta ƙofar Kabuga, wannan ya fito ta ƙofar Nasarawa, wannan ya za ku haɗu. In ba kawai ne wani ya bata ba kenan. Ya ce yadda da hukumu ba abin da ake ce man doka, mu kula da nan musulmai. Duk hukunci in an ce annabi ya ce ba Allah ne, kakka ɗauka. Annabi bai da wuta, bai da aljanna, bai azata, bai talautawa. Hukunci illa lillahi, sai dai in Allah ya ce. Duk hadisin duniya da aka ce annabi ya ce, wane ne ya ce, kada ma kai ƙoƙarin hada da Alqur'ani. Dubi Qur'ani, yayi irin wannan magana bai yi ba, a jima wancan magana ba annabi Muhammadu ne faɗa ba. Inil hukum, ba abin da ka cikar karatu ba, inil hukum, al hukum, ba abin da ake ce ma doka, constitution, order, illa lillahi, sai dai daga wurin Allah. In ba daga wurin Allah ba ne, amara Allah ta abudu illa iyyahu. Alaihi, ya ce ni dai gare shi tawakkaltu, na dogara, in ji Yaqub, wa alaihi, kuma kan Allah nan, falyatawakkalul mutawakkilun, masu dogaro ga Allah. Me yadda da Allah, mu amince da Allah. Na barka lafiya.
ولما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم ما كان يغني عنهم من الله من شيء إلا حاجة في نفس يعقوب قضاها، وإنه لذو علم لما علمناه.
ولكن
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
ولما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم. Bin umarnin iyaye yana da kyau. Daga bautata ma Allah sai bin iyaye. Amma in sun umurce ka wajen saba ma Allah, Allah ce to kai tawaye, domin da kai da su za ku iso fada. Ka dubi duk addinin musulunci, tsohon bai sallah, bai komai, in ya tsufa ka wanke kashinsa, ka gyara ƙwaryar giyarsa, ka gyara masa komai na shi. Kai dai ku rabu lafiya. Ba wai ka gudu kai Lagos ka ce ba ruwanka da sai da ya mutu ka dawo, wuta za ka dan iska. Wuta za ka dan iska. Sai da ya mutu ka dawo, sai ka je wuta da yadda Allah. Ka kula da shi, ka gyara. Ai duka ma na warin giyar, wanke masa. Sai addinin ku nan fa yana da kyau. Sai dai kuna tina mu kawai. A ce baba an tashi lafiya, gida lafiya, ya zama lafiya. Kai dai ka yi ƙoƙari ka bi umarnin Allah, shine ka cika musulmi. Ya ce walamma dakhalu, lokacin da suka shiga, min haitu, ta inda tsoho ya umurce su. Allah ya ce aha, ma kana yughni anhum min Allah min shay, wannan abin ma da aka shiga ta kofofi ba wani abu da ya wadatar da su. Allah ya ce illa hajatan, wata buƙata ce, fi nafsi Yaquba, cikin zuciyar Yaqubu, qadaha, ya gama buƙata, shi dai bukatarsa su shiga ta ƙofa daban-daban, ko dun su ga Yusuf, ko kuma don dai gudun kada wani abu ya same su a haɗe ga baki ɗaya, to dai buƙata ta biya. Wa innahu, domin shi Yaqub, kaji mai abin Allah na maka labari, lazu, shi Yaqub ma abocin ilmin, wani sani ne, ni kira ma kawo ilmin, wani sani ne, sanin kuma ma wanda Allah ya sanar da shi, yana da ilimin da su ba su da shi. Annabin Allah ne ba. Walakin na akbaran nas, amma mutanen duniya mafi yawa, la ya'lamuna, ba sa sanin Allah.
ولما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه قال إني أنا أخوك فلا تبتئس بما كانوا يعملون.
An shigo babban birni, dan uwa ya zama wani abu. Eh, walamma dakhalu, walamma dakhalu, lokacin da suka shiga, ala Yusuf, bisa kan Yusuf. Shi Yusuf bai damu da wannan garke taran ba, in ji malamai. Awa ilaihi akahu, dan uwan kawai ya taro su gefe, ya zaunar da shi, ya kafa masa ido. Kan ya ce inni, ni daga ganin nan, ana akuka, ni ne dan uwanka da aka ce muna rijiya. Ai kaga aikin Allah yanzu kuma na fi ƙarfin rijiya. Ya ce ana akuka, ni ne dan uwanka. Fala tabtais, Kada ma ka yi baƙin ciki, kada ma ka yi ɗari wani aso bai na baƙin ciki bai ma kanu ya amalu, duk abin da suka aikata yanzu me ya faru kuma abin yanzu ai kaga abin da suka yi ya koma ƙasa, mu ne a sama. Mutum ne kaki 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 shi, sai aka zo zaɓen sanata ya ci, kuma sanata na zamanin PDP. Ya kuma sanatan PDP da ya fi duk sanatocin Najeriya nan kam.
Gaskiya ne. Sata ba.
Kai mala Ali, ka ji wani tamyiz, ka ji nahawu, ka ji masu nahawu. Wannan kalmar da ya faɗa shi ake ce tamyiz. Ya fi su mai sata, ya fi su mai zalunci, ya fi su mai danniya. Ka ji an sa wajen tsoho kuma na arziki. Ka gane abin da yake da shi duk sanatocin nan babu shi. Ba ga sanatocin namu nan kowa gudu zuwa gida yake yi, don an saba makaji da ba da tsaba, kuma ba tsaba sai an cika aiki. Bari ka ga zaɓe na gaba yanzu, da wuya ka ga wani ya tsaya. Tsayawa ma sai ya zama tashin hankali. To baba dai ba zai da sata ba, shi kuma ba zai sata ba. Shi harkar nan da ya sa a gaba dai kowa ya ji daɗi daidai gwargwado shi yake gabansa. Kuma Allah shi taimako, Allah shi ja kwana, Allah shi ƙara lafiya da tijo, Allah shi ƙara lafiya. Allah ya maka maganin waɗannan birorin gabaki ɗaya, Allah shi maka magani. Akwai ɗaya kaman dubu, amma babu dubu kaman ɗaya. Akwai ɗaya kaman dubu, yaro. Amma babu dubu kaman ɗaya. Akwai ɗaya kaman dubu. Ɗaya ne a cikin ku, amma kafin a samu kamansa kuma duk in an tara yuyuyu ne. Ko a filin yaƙin kaji an ce wani na gaba, sai ka ga saura na bi. In ba wannan ba a bi. Saboda haka akwai ɗaya kamar dubu. Samun wannan kuma kyauta ne daga Allah. In ya ɓaci ya tafi, to ya ɓaci kenan, ko rasa kenan kuma. Me kace, dattijo?
فلما جهزهم بجهازهم جعل السقاية في رحل أخيه ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون.
To tun daga nan za ka komo basira. Basira daban, hikima ma duk basira ce. Wanda bai da hikima, za ga mutum ya yi karatu da yawa amma bai da basira. Yana da karatu, amma basiran da zai continue ya yi ƙoƙarin sarrafa karatun ba zai yiwu ba. Shi yasa da ya zo nan sai ce falamma jahazahum, lokacin da aka shirya musu kayan su, bi jahazihim, kowa an shirya kaya. Da Qur'ani zai sai ja'ala siqayata, as-siqayata shine sa'i, shine mudannibin da ake awo na gwamnati, mudu na gwamnati. Kuma mudun gwamnati ko ajiya mai tsada ce, ba zuwa da kwano na banza. Ta san awon gwamnati gol ne, saboda haka a tun jiya gol ne. Daga zuwa sai aka ce ja'ala siqayata, ba a ce saraka siqayata ba. Ka kula, an sanya abin mudun nan na gwal fi rahali akhihi, cikin burgamin, cikin boron, Hausan Taraba, boron ɗin ɗan uwansa, cikin jakan ɗan uwansa, cikin buhun ɗan uwansa, ko kekin ɗan uwansa. Bayan an sa, kaga sawa aka yi, sun ma'azzanar mu'azzinu, sai aka sa mai yakuwa kiran sallar tsakiyar kasuwa, ya ce ayyatuhal ir, ya ku taron fatake, kowa sai juyo, ba mutum da aka kira ba. Da ya zo ce innakum, lallai ku, lasariquna, barayi ne. Sata a jiya mummunan abu ne, ba a yau ba. Yau sata ado ne, har ma bin mai sata ake ana ci Allah ya kara ma ɗaukaka. A jiya kuma abin kunya, da sata da zina da shan giya da caca da ƙarya, da mutum ma ya ƙarya bai iya shiga cikin jama'a. Innakum, lallai ku, lasariquna. Bayan ya kawo inna littawkidi, sannan ya sake kawo lamun littawkidi, lalle ku barayi ne. Kalu, mai suka ce?
قالوا وأقبلوا عليهم
A cikin zuwan mu nan a ce ba shi, har ma a kira mu dukka a watsa mana gudawa gabaki ɗaya ta kazanta cewa mu barayi ne. Mai dattijon mai yakuwa ya ce,
قالوا نفقد صواع الملك ولمن جاء به حمل بعير وأنا به زعيم.
Qalu, suka ce haka kawai za mu faɗa? Nafkidu, mun ɗora rasa suwa almalki, sa'in sarki, kwanon awon sarki na gwal ba a gan shi ba. Kuma an kada kararrawa cewa wani man ja a bihi, kai karbu da wannan abu da Allah malam. Wani man ja a bihi, duk wanda ya taho da wannan sa'i ba za a bar shi haka kawai ba. Himlu barin, kayan raƙumi guda na arziki za a bashi. Wa ana bihi za'imun, ni kuma ni ne lamuni shugaba. Shi yasa na ce duk ku barayi ne, kowa ya sauke kayan sa yi cikin. Aha.
قالوا تالله لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الأرض وما كنا سارقين.
Kalu, suka ce mutum na shaidan kansa da kansa. Littattafai ne suka ce ba za ka yi shaidan kansa ba, saboda masu littattafan su ma yan iska ne. Suka ce tallahi Allah laqad alim, hakika mutanen Misra kun sani. Suka zo da lamu, suka zo da qad, suka biyo da fili mali, suka ce tallahi Allah, tallahi Allah, ba sun rantse da Allah, tallahi Allah. Ba su ce ta wa aqsamu billahi ba, a'a, tallahi Allah la akidanna asnamakum, tallahi Allah.